Labari da ɗumi-ɗuminsa. An kubuto da sojan da wato 'yan ta'adda suka shiga har cikin NDA suka kai hari suka sace shi tare da harba mutum biyu. Yau an kwato wannan soja. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyonmu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. An kubuto da sojan da aka sace a cikin wato NDA ta Kaduna. Sojoji a Najeriya sun kuɓutar da wani hafsansu wato da 'yan bindiga suka sace shi makonni 3 da suka gabata. An sace shi ne, idan ba za ku manta ba, a kwalejin horar da manyan wato hafsoshin sojoji ta NDA da ke wato Kaduna. A ranar 24 ga watan nan ne na jiya wato 'yan bindigar suka kada hanyar hukumomi wato da sauran 'yan Najeriya, inda suka shiga kwalejin horar da manyan hafsoshin Najeriya na NDA da ke wato Kaduna, inda suka kashe sojoji biyu tare da wato awon gaba da wani babban soja guda ɗaya. A ranar Juma'a ne sojojin Najeriya suka kai hari a maɓoyar 'yan bindigar wanda yake yankin Afaka, 'yan tazara wato da kwalejin na NDA, inda suke wato riƙe da wato jami'ai da suka sace. Sanarwar sojojin ta ce an yi musayar wuta tsakanin wato dakarun da 'yan bindigar kafin daga bisani suka ci wato ƙarfinsu kuma suka ƙwato wato jami'in nasu a hannun waɗannan 'yan ta'adda. Sojojin sun kuma ce sun yi nasarar kashe 'yan bindigar da dama a artabin nasu kafin kwato wannan wato soja nasu guda ɗaya. Babu shakka a harin da aka kai cikin wato NDA ɗin wato ya zama abin kunya a idon Najeriya, duba da yadda ake ganin wato a ce har cikin masu bawa tsaro wato masu bawa ƙasa tsaro, wato sojoji, har cikin bataliyar wato inda suke wato har a iya shiga a kai hari cikin gurin. Wannan ba ƙaramin abin kunya ya zamo wato ga rundunar sojojin Najeriya ba, gama Najeriya baki ɗayanta. Da fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya kuma wato kuɓutar da dukkan waɗanda suke hannun waɗannan 'yan bindiga baki ɗayansu, ya kuma kawo mana tsaro a wannan ƙasa tamu, ya kuma yi mana maganin wato 'yan bindigar da suke addabar wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah Ubangiji, dukkan wasu wanda suke da sa hannu a cikin wannan abu da yake faruwa a Najeriya, wato Allah ka tona mana asirinsu, ka sa wato su shiryu idan masu shiryuwa ne, idan ko ba za su shiryu ba, Allah Ubangiji kai mana maganin su. Kai ka san inda suke, kai ka san meye a zuciyarsu, kai ka san aniyarsu. Allah kai mana maganin su. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mai kawo muku labarai da dumi sa. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.